Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a ɓangarori daban-daban domin tattauna akan al'amuran da ya shafi siyasar ƙasa da kuma al'amuran da ke faruwa ne da kullum, inda muke nazari akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau za mu yi tambishi da kuma nazari a game da wannan shekara ta 2023 da take shirin bankwana, musamman ta ɓangaren da ya shafi sha'anin tafiyar da mulki, wanda gwamnatin da ta shuɗe da kuma gwamnati da ke kan karagar mulki yanzu ke tafiyar da sha'anin harkar mulkin ta. Sannan tuni dai za ku ji cewa an riga an rantsar da muƙaddashin gwamnan jihar Ondo bayan mutuwar gwamnan jihar, wanda ke kuma akwai abubuwa da dama da za su iya fitowa wanda ya shafi sha'anin harkar demokuraɗiyyar jihar Ondo da kuma yadda za a iya samun sauye-sauye wajen sha'anin majalisar tafiyar da zartarwa, wanda ake sa ran komai zai iya faruwa a nan 'yan kwanaki kaɗan. Sannan za kuma mu duba yadda ake ci gaba da dambarwa a game da majalisa ta jihar Nasarawa, inda tuni dai ɓangarorin biyu da jam'iyya mai mulki wato APC da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP suka raba wato wakilansu kai da kai. To a yau dai a cikin shirin muna tare ne da Sani Ibn Sale, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Aminu Lawal Shahada, wanda shi ne shugaban ƙungiyar nan da ke fafutuka wajen wayar da kan al'umma, wanda yake an nake cewa za mu ɗora da zarar mun dawo daga wannan hutu da za mu fara zuwa muku a yanzu. To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. To Sansal, na fara da kai a yanzu za mu iya cewa batun abin da ya shafi ta wannan shekara 2023, za mu iya cewa kusan kwanaki kaɗan ya rage ta zama sai labari. Kuma abubuwa da yawa sun faru wanda ke kusan zan ce a wannan makon muna ta fama nazari ne akan ɓangarori daban-daban. Mun duba batun abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, mun duba kuma batun abin da ya shafi ita kanta dimokuraɗiyyar da ake ci gaba da gudanarwa, musamman dai abubuwan da suka faru a wannan shekara da muke ciki. To yau a za mu yi nazari ne akan abin da ya shafi sha'anin harkar mulki, wato yanayin yadda gwamnatin ta tafiyar da al'amuranta ne da kullum. Idan ka duba wannan shekara 2023, wadda ke dama an san cewa kusan ta shigo ne da sha'anin harkar zaɓe aka fara, ko kuma ce yaƙin neman zaɓe shekarar ta shigo, wanda ke abubuwa za ga cewa sun faru, amma batun zaɓen nan shine ya ɗauki hankali. An yi zaɓe kuma waɗanda suka ci sun ci, waɗanda suka faɗi sun faɗi, sannan kuma waɗanda ba su gamsu da zaɓen ba sun je kotu, wasu sun riga sun san matsayinsu a kotu, wasu kuma har yanzu suna nan suna jiran hisabi. Da haka me za ka fara bayyana mana game da abubuwan da ke ganin suka fi ɗaukar hankali a naka nazarin a game da sha'anin harkar mulki a wannan shekara ta 2023?
To, ba shakka harkar mulki ta ɗauki hankalin mutanen Najeriya. Da farko dai a ƙasa da kwanaki 60 ɗin, cikin kwanaki 60 ɗin da aka shimfiɗa tsarin mulki, shugaba Tinubu ya kafa majalisar zartaswansa, ya ba da sunayen ministoci, aka majalisar dattijai ta amince da su. Kuma naɗe-naɗen ministocin sai ya zo da wasu maganganu wanda suka biyo baya. Kamar dai da tsarin mulki ya tabbatar, dole ne a ce akwai minista ɗaya daga kowace jiha, jiha ɗaya daga cikin 36 da ake da su a Najeriya. To an yi zato cewa saboda koke-koken da ake yi na cewa a rage tsadar gudanar da mulki, shi shugaba Tinubu zai rage yawan ministocin da gada a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Tunda kusan ya yi magana cewa za a iya rage hukumomi da kuma ma'aikatu.
Za a iya ragewa. To sai ya zamana ministocinsa sun fi ma na Buhari yawa. Na farko kenan. Na biyu, sai ya zamana An samu ƙorafi a yankin da ya fito na Yarabawa, kudu maso yamma, cewa ya fifita addinin Kirista.
Wato kudu maso yamma kenan.
Duk mafi yawan wanda ya zaɓo su suka zama ministoci daga yankin Yarabawa, mafi yawan su ba musulmi ba ne, wanda har wasu ƙungiyoyi na musulmi sai da suka koka, ya za a musu haka bayan ba su ba ne tsiraru a yankin. To sai kuma aka samu saɓani da mutanen Arewa, wanda ba a taɓa sa mutumin kudu ya zama minista a birnin tarayya Abuja ba, sai gashi a wannan karan an sa Wike ya zama minista a birnin tarayya Abuja.
To amma bisa tarihi an ce kusan ba wannan ne karan farko ba. A baya can an taɓa samun irin wannan, duk da cewa dai tun da aka dawo tsarin demokuraɗiyya za mu iya cewa 1999 ne za mu iya cewa ba a samu haka ba.
Eh, ba a samu haka ba a tsarin da na demokuraɗiyya, ba tsarin soja ba. Wannan shine karon farko da aka samu wani ɗan kudu ya zama ministan Abuja, wanda wannan shi ma ya jawo kace na ce. To da ma wani ne daban ba Wike ba, wanda yana tun ma bai gane yaya taswirar ofis ɗin nasa take ba, ya fara yin wasu ayyuka wanda suka jawo kace na ce a birnin tarayya, wanda aƙalla dai farko ba a taɓa samun an yi zanga-zanga ana cewa a kori wani minista ba sai shi, tun bai kai wata 3 a mulki ba. Wasu suka fito, ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fito a birnin tarayya Abuja suna kukan cewa ya kamata shugaba ya dakatar da ko cire shi daga wannan aiki da ya bashi, ya canja masa ma'aikata, in dole sai ya riƙe shi a minista. To bayan wannan an sami waɗansu sauye-sauye a yadda ake tafiyar da mulki, inda da an saba yin taro na majalisar ministoci a ranakun Laraba ne, amma shi Tinubu sai mai da shi ranakun Litinin. Da a tsakiyar mako ake yin taron majalisar ministoci, to yanzu ya dawo ranakun Litinin. To akwai manufofi da gwamnatin ta ɗauko su ta fito da su. Misali, akwai ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin manufofin da ta yi amfani da su wajen daidaita tattalin arziki shine ta tsara wasu abubuwa da ta haramta shigo da su daga waje, sai dai 'yan Najeriya su dogara da nan Najeriya. Sannan ta buɗe kasuwar canji, duk abin da ya shafi bai shafi masana'antu ba, da batun kiwon lafiya, da batun ilimi, da abin da ya shafi kai tsaye gwamnati, shine kaɗai za a je a yi musayan naira da farashin gwamnati. Amma duk wanda yake son wani abu wannan na bushasha na hole rayuwa, kamar a cikin irin wayannan abubuwa 13 na jin daɗi wanda ba su zama dole ba, wanda ake shigo da su waje daga waje, sai dai ka je kasuwar bayan fage inda ta kai maka ruwanka, dama abin jin daɗinka ne wanda bai zama dole a rayuwa ba. To ita wannan gwamnati sai ta haɗe kasuwar musayan da masu bushasha da na hakikan wanda ake buƙata da masana'antu da gwamnati. To wannan ɗin kuma sai ya zama ya yi tasiri wajen kassara darajar naira, wanda yanzu haka ana musayan naira ta fi 1,000 na naira a kan dalar Amurka ɗaya. Wannan shine karon farko tun daga lokacin da naira ta fara rage daraja, don a lokacin da shugaba Babangida ya karɓi mulkin soja a hannun shugaba Muhammadu Buhari, dala tana musaya ne akan 50 kobo, kobo 50, rabin naira akan dala Amurka ɗaya. Daga lokacin da Babangida ya kawo second tier foreign exchange, wannan mai wai dola, wai naira ta samo makanta daraja a kasuwa, shikenan abin ya fara faɗuwa har To ba a taɓa samun faɗuwa warwas irin na wannan zangon ba, da yanzu har ana musayan naira ta fi 1,000. To haka nan ana cikin waɗannan tafiya aka zo kuma aka ce an buɗe ƙofofi na shigo da kaya, musamman kayan amfanin gona, wanda a gwamnatin baya hana shigo da na wajen nan har ya kai Najeriya ta zama lamba 1 a noman shinkafa a Afirka, wanda ta kai hatta gwamnatin ƙasar Thailand sai da ta zo tana roƙo saboda tasirin da manufar da gwamnatin ba ta yi a fagen noman shinkafa, har ta kai gwamnatin Thailand ta zo tana roƙon sanatoci na Najeriya da gwamnatin Najeriya me zai hana a ci gaba da siyo shinkafa daga hannunsu. Saboda haka manufofin wato na mulkin ya zamana da kuskuren da gwamnatin ta yi na farko na tun kan shi shugaba Tinubu ya shiga ofis, daga jawabinsa ya ba da sanarwar cewa daga yanzu an dakatar da tallafi, ko da yake alal haƙiƙa.
To ina ganin Sani, mu zo ga batun tallafin nan, bari mu je ga shi Aminu Lawal Shahada, dan na san yana nan yana faman jira a matsayin na ɗan kasuwa kuma wanda shi ma dai yayi nazari sosai a game da ita kanta wannan shekaran, shi ma mu ji nahi ɓangaren.
Na'am.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wato idan aka yi magana fagen tafiyar da mulki ko a siyasance, idan masu kallon mu suna kallo akan yanayin da mulkin nan yake, za ka ga kowane shekara ko kuma kowace tenuwa da ta farko da ta biyu ana samun bambance-bambance, haka shugabannin ƙasar ma ana samun bambance-bambance. Misali, ni ina mamakin irin yanda aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shin wasu wa'annan shugabanni da muke ta yi, idan abubuwa da dama wani abin ya kwance masu ta wani ɓangaren, to a koma a waiwaye baya a yi tunanin ai wane kaza yayi kaza yayi kaza samu mafita. Idan ka duba yanzu misali, akwai wato salon mulki da aka yi na Allah jikan shugaba Yar'Adua da rahama, Allah rahama masa. Idan ka duba shekara uku, huɗu, uku da shekara 2 da wata 7 ko 8 da ya gabatar a fagen mulkinsa, za mu iya cewa da shi ne ya kai shekara 8 akan mulki, to da wani zancen ake ba wannan ba. Insha Allah ta'ala Najeriya ba ta cikin irin wannan mummunan halin da take cikin. Misali, idan ka diba tun daga ainihin gadar Zuba ko Daidai ko maka mai shigowa, hannu ɗaya ne ya samu mulki, ya samu hanyoyin nan. Shi ya expand ɗin hanyar nan a wannan shekara 2 da wata 7. Bayan nan ya zo ya ƙara kawo price control na man fetur. Ya samu ainihi ya gaji gwamnati, man Najeriya a lokacin yana ana sai da shi a farashin gwamnati naira 75. Ba a taɓa samun shugaban da ya rage ma mai kuɗi ko da naira 1 ba sai shugaba Yar'Adua, kuma ya zo ya zabke masa naira 10, kuma ya ce ya amince ma 'yan kasuwa su sai da naira 100 100 ma lita, naira in ma dubu dubu za su yana sai da. Me ya sanya yi wannan maganai? Ya san abin da ya yi, saboda ai ya zama cin kan dutse mai kuma sai da shirya. Kafin ya maganai ya ɗauki matakai a ƙananan hukumomi, a manyan jihohi, a ƙauyukan da ba ma suke ward ward haka, duk wata gundumar ka sani ya sassaya gidajen mai, ya maida su NNPC, kuma ana wadata gidan man da mai. Shine ya ƙoƙarin price control, sai da masu gidajen mai suka koma suna sai da farashi ƙasa da farashin gwamnati. Misali, gwamnati na sai da 65 a wannan lokaci, su kuma suka koma suna sai da shi 63, 62, 64. Kaga ya nuna sun nuna farashi, dole ka zo ka saya gurin su saboda ka saya gurin gwamnati. Kaga ko wannan ya nuna cewa barin subsidy ko cire subsidy ko wani abu in shi ne kila yana da fulanin ko dubara ko azanci na yanda za yi ba za mu cinci kama a cikin wannan yanayin ba. Misali, yanzu kamar bayanin da shugaban kasa ya ranar da aka rantsa da shi ya wannan batun, tun daga rana ake ta samun hauhawar masifofin tsadar rayuwa har tashin dala ɗin nan. Mu muna ainihin mun san wani abu ne na duniya, to amma a nan gida a Najeriya sai mun alakanta shi har da cire wannan subsidy da aka yi, wanda kuma shugaban kasa ya yi magana cewa zuwa ɗan wani lokaci za a ji daɗi.
Wanda kuma daɗin har yanzu bai tadda 'yan Najeriya ba. Mu mun yi kira, mun kuma wayar da al'umma a wannan lokaci.
Baka tunanin cewa ko 'yan Najeriya yanzu ba su suke nema su yi gajen haƙuri, kila idan suka yi haƙuri daɗin zai zo?
A'a, ai in ai da ya ce zuwa ɗan wani lokaci, duk da babu wani limit time, amma zuwa aka ce wani ɗan lokaci daga cire subsidy ɗin, yanzu muna cikin wata kusan na shidda kenan ko wuce haka ma. Misali, duk abin da aka ce kuma ko a lokacin da mai ya koma 540, sai da aka yi kiyasi abin da man da ake fidda za a iya samun kusan biliyan 318, biliyan 400, biliyan 300 da kusan 80 da wani abu a wannan lokacin. Kuma abin da ake budgeting din ainihi duka duk waɗansu ma'aikata na gwamnati biliyan 318. Sho sai ka diba ga ko budget kawai ake ta yi, ana kowane wata ana cire wannan. Ya kamata zuwa yanzu a ce Najeriya ta ga rawar da ainihin shugaban ƙasa taka ta wannan ɓangaren, wanda a haka kuma in ka diba Bankin Duniya kalubalanci abin, kana aka samu taɓarɓarewa ta gurare daban-daban, shaida cewa dai kuɗin kaman an yi bikin bidirin raba su ga gwamnoni, waɗansu sun ba da wani abun, waɗansu kuma sun makale hannunsu, sun barbaɗa, sun ɗan yi amfani da ainihin 'yan midiya nasu makareta, wanda zaka hiddo buhu 500 ka shaida a ɗauki hoto, a zo a raba 50 ko 100, a ce an yi haɗa, a ce sai gobe kuma magana kenan, a nuna ma NTA, a nuna ma midiyoyi gana ana ba da, wanda kuma a hakan za su karkatar da shi. Kuma a hakan ma kuɗin da ake ba da, for example, misali an baka biliyan 1 ka raba, ba su iya raba ainihin kayan miliyan 200. To kaga wannan ci ne akai. Kaga yanzu ne muke gane cewa lalle shi wannan tallafi barin shi ma a 'yan ƙasa ya fi alkhairi fiye da cire shi, tunda da mun yi kira muka yi taɓa mutane haƙuri na nunin cewa 'yan ƙalilan al'umma ne ke karuwa da wannan tallafi, mu ɗan yi haƙuri. Aka yi ta kiraye kiraye, abun ya zo ruɗu yake, sai daga ba mu gane cewa lallai 'yan Najeriya babu wanda bai karuwa da tallafi. Kuma gaske lamari yanzu shugaban ƙasa kwanan nan wani rishin ainihin amsa shawara ne ko menene, kadiba kaga a jihohin da gabaki ɗaya ya zo ya zabke ma ainihin transport don a samu sauƙin tafiya Christmas, amma kaga babu Katsina ciki, babu Kano ciki, babu Sokoto ciki. Saboda mi? An ce mu ba mu da ainihin Kiristoci, ba mu da Kiristoci da yawa. To kaga wannan abin bai dace a ce shugaban ƙasa ya yi wannan abin ba. Bayan wannan mun yi sallah wadda an gabatar da hidindimu bikin sallah, kuma mu ba a yi 'yan arewan wannan abin ba. Kuma muna tunani in ba da wani kwakwan dalili ba, duk da za mu kira mu ta maganganu akan wannan abin, to mu muna jira sallah karama da sallah babba ta zo a yi mamu ko a kawo motocin, wanda inda za a ɗauki shawarori ba haka ya kamata shugaban ƙasa ya ba. Ya kamata tun da shi ke da kowa ke da komi, ya mai da subsidy na sati 2, daga nan a kowa ya bidiri, wanda ya raba da hawan mota sai hawan mota, daga ba sai a zo a cire. In a mayar subsidy, da ɗan arewa da ɗan kudu da kirista da musulmi, kowa zai mori wannan tagomashi, kuma babu wani wanda zai kalubalanci irin wannan ko ya tunanin an kawo wani bambanci har a cire waɗansu jihohi a cewa ba su da kirista. Kaga ba kirista yake mulki kaɗai ba, da musulmi da kirista kowa nashi ne. Subsidy ya kamata ya mai da tallafi na sati 2 ko na wata ɗaya, kowa ya samu sauƙin rayuwa, don mu gana ainihin hukuncin 'yan kasuwa. Shin man nan ya kare, direbobi man nan ya kare, to menene ku kuma za ku yi? Ta ina za a mai da tuƙi, ya za a mai da mota, ya za a mai da kasuwanci? Sai mu ga inda adalcin zai kasance.
To amma san na zo gare ka game da kamun lodayin ita kanta wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda wacce ne ta riga ta wuce. Kuma kamar yadda ka faɗa, ita wannan ta samu kusan watanni 7 kenan. Me maganganu akan abin da ya shafi tafiyar da gwamnati, wato za mu cewa ita kanta wato gwamnatin kenan, za mu iya cewa abin da ya shafi mulki, wanda ke kun kawo wasu matsaloli da yawa wanda gwamnatin ta ci karo da su, da kuma wasu abubuwa da aka aiwatar wanda ake kuke ganin cewa ba daidai ba ne. Amma bisa kamun ludayin gwamnatin zuwa yanzu, wanne tsari nake ganin cewa gwamnatin ta sa wanda ke ganin alamun idan aka jajirce kuma aka bata haɗin kai zai zama ci gaba ga ƙasa?
Wato kafin ta samu ci gaba, gwamnatin sai ta daina ruɗan kanta. Domin akwai ruɗin da gwamnatin ta shiga. Ruɗin shine gwamnatin nan jam'iyya ɗaya ce da wacce ta gada. Kaga in dai ba ruɗu ba, tunda shi shugaban ƙasa na yanzu shine jagoran jam'iyyar da ta yi mulki, ba shi da wani abin da zai iya yi ya warware kansa daga kurakuran da gwamnatin da ya gada ta yi. Saboda haka yanzu ya nuna cewa wani shi yana nisanta kanshi da irin manufofin da shugaba Buhari ya yi, gaskiya ruɗu ne.
Kuma ba gaskiya ake gaya wa kanshi ba. Ba laifi ba ne, tunda shi daban ne, shugaba Buhari daban ne, ta inda zai fuskanci wani abu ba dole ba ne ya zama daidai da yadda shugaba Buhari ya yi. Tunda kowa ya san shugaba Buhari ba tataccen ɗan siyasa ba ne, amma shi tataccen ɗan siyasa ne. Saboda haka ya kamata a ga ƙwarewa da kamun ludayin wanda ya san kan siyasa a wajen tafiyar da mulkinsa. Saboda haka duk wani abin bita da ƙulli da neman kwaɓe hannun waɗanda ba su goyi bayan shi ba a lokacin tsayawa takara na fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, in aka ce ta wannan turba za a bi, to ba za ta haifi ɗa mai kyau ba, ɗa mai ido ba. Saboda kaga a wannan turban ne dole aka tilasta shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya bar shugabanci. A dalilin haka ne aka sallada shugaba na majalisar dattijai, wanda mafi yawan sanatoci ba su yi amanna da shi ba, amma ala tilas aka Aka ƙaƙaba shi.
Ƙaƙaba shi.
Da shi kan shi kakakin majalisar wakilai, inda 'yan majalisar ne aka bar su suka yi zaɓe, da ba wa'annan ba ne za ka gansu sun zama shugabanni. Shi shugaban majalisar dattijai, saboda a lokacin primaries ya janye, shi ne aka masa wannan sakayyar. Yayin da irin su Abdullahi Adamu da ake ganin su ba su goyi bayan shi ba, shi sa dole su kuma aka ce a yi wajen rod da su duk da matsayinsu a cikin jam'iyya. To kaga in dai za a tafi da haka da to inda misali a ce jam'iyyar PDP ce ko jam'iyyar LP ce ko jam'iyyar NPP ce ta ci zaɓen, aka zo ana bita da kulli, 'yan Najeriya ba za su ji mamaki ba, saboda wata sabuwar jam'iyya ce, kamar yadda ita ANPP APC ta zo ta ci mulki a hannun PDP. Kaga duk wani kwakwa da bita da kullin an yi an san. Amma a ce jam'iyya ɗaya wanda kai shugaban ƙasa na yanzu kai ne jagoran jam'iyyar da ta yi mulki, kuma ka zo kana wannan bita da kullin, gaskiya yana nuna ruɗami a cikin tafiyar da tsarin mulkin da ake yi. Masu hankali na ganin cewa ba haka ya kamata a yi ba.
To amma Aminu, kai kana ganin misali a ce ka ba ita kanta gwamnatin nan shawara akan yanayin yadda za a sauya da ake tafiyar da wasu al'amura, ko kuma abubuwan da ke ganin cewa kila idan gwamnatin ta riga ta yi to za a samu abubuwa na ci gaba, sha'anin harkar mulki da ake tafiyar da mulki din zai da inganta, al'ummar ƙasa za su yi san barka. Ta yana za ka fara?
To idan zan ba ainihin wannan gwamnatin shawara akan yadda take buƙatar ta mamaye duka jam'iyyoyi su koma ƙarƙashinta, su koma jam'iyya ɗaya ke mulki a ƙasa, to idan za su ɗauki shawara, akwai mukamin da ya kamata da sai an yi swapping position ɗinsu. Akwai ainihin wa'anda ya kamata a cire su, ba su dace a gurin ba, a ba su wani abincin da ana yi da su. Akwai kuma wa'anda ba a ɗauka ba misali, su kuma ya kamata a nemo su a ɗauke su saboda suna da al'umma, suna da jama'a. Misali in ka duba kamar misalin sanata na tsakiya, Philip Tanimu Aduda, kaga Na nan Abuja misali, kaga ai shi mulki yake kusan shekara 10 tun da aka fara demokradiyya.
Abuja kenan.
Ina ga tenuwa ɗaya ce bai yi ba ta farko, amma ake ta yi da shi. Kuma in ka diba a fagen jam'iyyar da yake da kuma ma'amalar da yake yi, babu Hausa, babu Gwari, babu Inyamuri, babu kowa, kusan babu mai kuka da shi, babu kuma wani sanatan da ke zaune lafiya a garin Abuja wanda zaka ga ba a koka mashi kamar shi. Kaga kamar in za a yi amfani da shi, kaga ya kamata shugaban kasa shi ma ya ɗauko shi ya ba shi wani minista. Kai asali ma shi ya dace da ministan Abuja, tunda shi ne mai ɗaki shi sai inda ruwa ke mai zuba. Babu wanda ya san sirrin Abuja sama da Sanata Philip Tanimu Aduda yanzu. Kaga in shi aka ba, kaga dama yarukansu suna yin ainihin camomi, kuma mun ga suna da ƙarancin wato bambancin aƙida ko abin nan tribalism zan kira shi kenan ko. To kaga yana da bambancin wannan, amma ɗauko Kamar yanzu ministan yanzu na abin nan, ka ɗauko Wike daga nan ka bashi Abuja, wanda yana ɗaya daga cikin babban minista, a ce shi aka ba, wanda in mun binciki tarihin shi daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa yanzu bai da wani ɓoyen komi. Shi yana bayyana duka bambancin, yana da bambancin abin nan, yana gwada bambanci na addini, yana gwada na yare, kuma yana da wannan a zuciyarsa. In kun diba tun daga ai in ka zo an za a zo a baka mukami, a duba a matsayinka na kai da ka taɓa yin gwamna, ko ka taɓa yin chairman, ko ka taɓa yin wani abin nan kwamishina, ko shin me ka aikata ga ma'aikata ka, kuma wani romo aka samu, ko wani ci gaba aka samu, kana kawai ba wai sunanka ya kai kaza ba a ɗauke ka a baka. In an duba akwai canje-canjen da ya kamata ita gwamnatin ta yi. To domin Allah, in ka duba waɗansu abubuwan, in ba an yi wannan canje-canjen ba, akwai matsaloli da dama. Saboda idan ka diba kamar yanzu nan yadda ake magana, ka gaya mana minista ɗaya da aka taɓa yi a garin Abuja nan Abuja wanda aka yi ma zanga-zanga, ƙungiyoyi su mai zanga-zanga domin tunanin wai ya sauka ko ya wani abin nan.
To ba ka tunanin cewa wannan zai zama ko siyasa ce?
Ba maganar siyasa ba. To mutum minista nawa aka ba da? Duk ba a yi masa zanga-zanga kan haka ba. Kuma ai an yi ma duk wanda yanzu ministan tsaro ba a yi mashi ba, ministan tsaro, ƙaramin ministan, wannan ministan tsaro ba an yi mashi ba, shi ma kungiyoyi suka zo nan suka tare ta yi suna nuna sai an sabke shi, amma saboda yana da uwa gindin murhu, kaga an abin an jaddada shi. Ita zanga-zanga abu ne wanda take in aka yi ta lumana, tunda ba haramun ba ne a tsarin kundin tsarin mulki, idan an yi ta to a duba wanda suka dube ta, saboda alatin ne ake ma shugaba ko shugabanni, ga kaza a gyara kaza a gyara kaza. Wannan ita ke isar da sako fiye da komi a Najeriya. Duk wani surutu sai dai irin kamar talabishin da rediyo da sauransu kamar yadda muke maganganu. Amma in ka duba tun da ba shi kaɗai aka yi ma ba, ai da ka kalli su wanda suka yi ma ɗin, in an cire sun an ba waɗansu mukamin sun, zaka in Allah za a iya samun zaman lafiya, kuma za a iya samun canje-canjen da dama. Saboda dama al'umma sun yi korafi akan ministan da aka ba da na tsaro da kuma ƙaramin minista da kuma ministan Abuja, duk da dama ƙungiyoyi sun yi tun daga shi a fili. Zanga-zangar nan ba cikin talabishin ake ta ba, zanga-zangar nan ba cikin rediyo ake ta ba, zanga-zangar nan cikin garin da yake mulkin nan aka yi ta, kuma da izini aka yi ta, kuma ga shi nan saƙon ya je. Shi kanshi kaga yana da ya san akwai al'ummar da sun tabbata yana da ainihin wani kuduri na daban. Kuma shi shugaban kasa da dama al'umma sun ga kaman siyasar shi tana nema ta samu matsala in dai ana samun irin wannan, saboda wanda ya cancanta shi ake sa a guri. Tunda yanzu ana iya bashi mukamin da zai kwantar mai da hankali, yi wannan zaman lafiya, yi wannan kwanci hankali, a ɗauki wanda ya cancanta a ba Abuja domin mi don a ƙara samun ai nasarar da ake ma ta gaba ake yi. Tunda ai ba teno ƙarshe bace ba, kuma ko teno ƙarshe shugaban ƙasa ke yi, ai yana so a jam'iyyar ta yi abin arzikin da zai jawo wani kalifan shaɗura, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jawo shi, kuma ya faɗi da midiya cewa a yi shi zai ɗora kan daidai inda ya tsaya. To shi ma ai yana so ya samu gaji.
Ina ganin shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV da ke birnin tarayya Abuja. Da haka za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora, musamman ma za mu To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya wato muka je kuma hutun rabin lokaci yanzu bayan mun riga mun dawo. To Sani, idan na fara da kai batun abin da ya shafi wannan dambarwa da ake ganin cewa za ta kuma taso ko kuma ƙila sai an yi ƙoƙari a ci gaba a ga an warware ta ta jihar Ondo. Wannan kuma ya biyo bayan giɓin da aka samu a yanzu ta wani ɓangare za mu ce kenan bayan mutuwar shi gwamnan jihar Rotimi Akeredolu, wanda ya ta fama da doguwar rashin lafiya. Wani ke mutum da tun ma kamun ma ya mutum, wato siyasar jihar Ondo ta riga ta ɗau zafi a dai lokacin da ake ganin ya kamata a ce shi gwamnan tun da bai da lafiya, an ga alamun cewa kuma rashin lafiya ta yi tsanani, ya ɗauki ragaman mulkin ya miƙa ta ga mataimakinsa. Sai ya kasance su 'yan majalisar ana ta samun rashin haɗuwar kai, wani har ma shugaban ƙasa sai da ya tsoma baki. Amma dai a ƙarshe dai yanzu dai ta faru ta ƙare, tunda har riga ma a rantsar da shi muƙaddashin gwamnan shi wato Lucky Aiyedatiwa, Bayan mutuwar shi Rotimi ɗin, wanda ke har yanzu ma an fara hasashen cewa akwai yiwuwar ita kanta majalisar zartarwa ta jihar ma nan da 'yan kwanaki kaɗan za a yi mata garan bawul. Amma kana ganin menene ke ganin cewa zai fi ɗaukar hankali ko kuma zai fi ba da zai fi ɗaukar wato tunanin mutane a game da yadda siyasar jihar Ondo za ta kasance?
Wato da farko dai ya kamata 'yan Najeriya su sani cewa dama yana nan a cikin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 191, inda ya bayyana cewa abin da ya kamata ya faru a kan dalilai huɗu. Idan gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban ƙaramar hukuma ɗayan huɗun nan ya faru da shi, ko ya yi murabus, ko aka tsige shi, ko ya riga mu gidan gaskiya, ko kuma rashin lafiya ya hana shi ba zai iya gudanar da aikin ofishin ba, ba wani wata-wata mataimakinsa zai gaji muƙamin. To, tsigewa abu ne kai tsaye da an tsige shi an bi matakan da suka kamata aka tsige shi, tsigewan ya tabbata, nan take za a rantsar da mataimakinsa ya gaje shi.
Su kamata.
Hakanan in sauka ya daga mulkin ya ce ya yi murabus, shi ma haka zai faru. Kamar kuma in ya rasu, shi ma haka zai faru. To, idan ya samu kasa gudanar da mulki, to inda matsala take faruwa kenan. Domin abin da zai kawo a kasa gudanar da mulkin ba abu ɗaya ba ne. Rashin lafiya na iya zama, taɓuwar hankali na iya samuwa, ko kuma wata nakasa wacce za ta sa ba zai iya gudanar da aikin ba, ko kuma to wannan su ne abubuwan da su in sun faru sai shi kakakin majalisa ya kafa kwamitin likitoci wanda za su je su binciki lafiyarsa, su ba da rahoto a gaban majalisa, majalisa ta yi nazarin rahoton, sai a zartar cewa eh, ya tabbata bisa binciken lafiya da aka yi ba zai iya gudanar da mulki ba. To shine da turanci ake cewa incapacity, wato kasa yin aikin da aka zaɓe shi. To in an yi haka sai a rantsar da mataimakinsa. To a nan abin da ya faru, shi gwamna Akeredolu da ike shi babban lauya ne, senior advocate ne na Najeriya, ba ƙaramin lauya ba ne, ya san doka. Don haka tun farko lokacin da ciwon ya fara kama shi, ai inda ya bi ya danka mulki ne a hannun mataimakin ya tafi neman lafiyarsa a taƙin farko kenan. To shi a wannan karan ne shi mataimakin gwamna ya yi kuskure, ya yi riga malam masallaci, har maitarsa ta fito a fili kaman shi ma baya fatan gwamnan ya yi lafiya ya dawo. Tun a lokacin har ya fara samun saɓani da kwamishinoni da shi mai gidansa ya kafa. To don haka da idan samu lafiya ya dawo, har ma aka fara ɗaukan matakai na tumɓuke shi saboda ya nuna bayi da biyayya. To rigingimu suka ɓarke a jihar Ondo har ta kai sai da shugaba Tinubu ya sa baki. Ya zamana kuma lafiyar ba ta sami yadda ya kamata ba. Ya zamana maimakon ya dawo Akure, babban birnin jihar Ondo, sai ya zauna a Ibadan. Yake ta ƙoƙarin tafiyar da mulki ta hannun wasu, wanda abin da ya kamata shine shi kakakin majalisa ya yi amfani da wannan sashe na 199 wanda ya yi magana akan dalilai huɗu da za su iya sa a A ba wa mataimakin gwamna dama ya zarce da mulki, karɓi mulki na gwamna, ba zai iya tafiyar da mulki ba. Sai ana ta kumbiya kumbiya irin yadda aka yi a jihar Taraba bayan tsohon gwamna marigayi ya faɗo a jirgin mai sauka angulu, taɓin hankali ya same shi, ya zama ba zai iya tafiyar da mulkin ba. Aka ta kumbiya kumbiya da rufa-rufa don kar mataimakin shi ya gaji mulkin. Kuma da yake su wa'annan ɗin shafafu da mai ne, haka aka yi har zuwa ƙarshe dai Allah ya hukuncinsa. To wannan shine abin da ya faru a jihar Ondo. To kaga yanzu dama ai ba dole ba ne a kan shi, shi gwamnan in ya zo ya ci gaba da tafiya da wa'annan kwamishinonin wanda ogansa ya naɗa. Inda ma an yi tafiya lokacin da shi tafiyar rashin lafiyarsa na farko, inda tafiyar an yi salon alim, kaga da yanzu watakila waɗansu majority a cikinsu zai iya tafiya tare da su. Amma yanzu tun da su sun nemi a tsige shi da su da 'yan majalisa, to yanzu tafiyar watakila ba za ta yi kyau ba, in dai ba Allah ne da kansa ya tofa ruwan salamarsa aka sami kwanciyar hankali ba.
To amma Aminu, misali, bisa nazarin da kai, kana ganin me yasa duk da cewa ga abin da kundin tsarin mulki ya riga tanadar, kamar yadda Sani mana bayanin cewa ai ga dokoki ma da suka tanadar ta yadda za a yi idan mutum wato ko bai da lafiya misali, aka cewa ba zai tafi da mulki ba, ko kuma aka tsige shi duk, ko kuma ya mutu misali, duk da irin wayannan ƙa'idoji kundin tsarin mulki ya riga ya tsara kuma ya ba da damar yadda ya kamata a bi. Amma duk da haka idan mu a Najeriya idan irin abubuwan sun zo sai ga a rinka ture kundin tsarin mulkin nan, duk dokokin ga ba abin su, sai ga ƙoƙari ake ana sasan ra'ayi a kai. Na daidai mun san wannan ba shine na farko na jihar Ondo nan ba, kamar yadda ya faɗa ya ta fara jihar Taraba lokacin Jolly Nyame, hakan shi ma aka yi ta fama, a ƙarshe dai sai da shi gwamnan ya mutu sannan ba yadda za a yi, sannan aka rantsar da shi mataimakinsa. Ko mun ga lokacin zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua nan ma sai da aka sami irin wannan dambarwa din kamun a kai a yadda cewa a ba shi Goodluck Ebele Jonathan ya zama acting na shugaban ƙasa. Haka dai aka ta wannan rufa-rufa din. Me yasa Najeriya aka kasa ɗaukan darasi, ba abun kundin tsarin mulki tunda shi tanadar da irin ƙa'idodin da ya kamata ce ana bi don irin hakan ta faru?
To abin da yasa kake gani ana samun matsaloli sosai a Najeriya, wato mafi yawan shari'a ko kuma kundin tsarin mulki a zo ana cika baki an saba ma sashe na kaza, ɗigo kaza, sakin layi kaza, to in ka duba za ka ga ƙaramin ƙarfi ne. Akwai makamantan irin abubuwan nan da yawa da suke ta faruwa a ƙasa, wa'anda musamman ga shugabanni ko 'ya'yan shugabanni ko kuma matan shugabanni, a ce ga in kaza mace ta ko wani yayi, doka ta ba da dama ai kaza ai kaza, amma za ga ba a ɗaukan mataki. Saboda haka domin Allah idan wannan gyaran za a ɗauko shi, to dole za a ɗauko shi ne daga sama, musamman shugabannin ƙasa, musamman gwamnoni. Yanzu misali da ka ba da kamar na shugaban ƙasa 'Yar'adua, aƙalla kusan an kai watanni kusan 4 ko 5 da ya kamata a ce an danƙa ma shugaban ƙasa, ainihin mataimakin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a wannan ƙasa a hannunsa, saboda bai iya aikata komi, babu labarin shi, bai yin magana, yana iya wata kaza ba a ji ko tari na shi ba. Kaga tuntuna haka ake taya ta yi zundundun, gashi nan babu daɗi, wanda kuma mi tunda dai wannan doka ce ta tsara haka, dama yadda aka zaɓe ka kai shugaban ƙasa tare da wani, kuma duk ɗan ƙasa yana da ƙini in ba wani wani shine magajin shi, to me zai hana kawai a ɗunguma mashi ƙasa da wuri? Kana kuma idan ka koma can yankin Taraba ɗin, wata nawa ya ɗauka za a kawo shi tarere kawai gurin da ya kamata magana ya dariya ko ya riƙa wani abu ko ya kawo hauka, kwakwalwarsa ta taɓu. Ya daɗe yana zo a kawo shi talai talai talai, ana nihin gashi na ya zo da jami'an tsaro da miye a ta, kuma tsirarin al'umma ne suke so kada a sakan mashi mataimakin shugaban ƙasa wannan damai, kuma ga ainihi dokai an san da ita, kuma a wannan lokaci ga shugaban ƙasa bai tsawatar ba, da ya yi tsawa akan wannan abin, to sauran jihohi in aka samu daidai da irin wannan za a yi tunanin za a ɗauki mataki kafin shugaban ƙasa ya magana kan wani abu, tunda dokar nan ba sabuwa bace ba, tsohuwa ce, tana nan ɗauke a kundin Najeriya.
Saboda haka to ya kamata shugabannin ƙasa su riƙa magana kan abin da ya danganci 'ya'yansu, matansu, sanatocinsu, kwamishininsu, ministocinsu. Idan aka ɗauko gyaran daga sama, to ƙarami kai da kai kaza an ci galabinka, ka tabbatar in an baka wannan hukuncin zaka samu sassabcin rayuwa, duba da irin an yi kan mai uwa da wabi. To amma yanzu in ka duba kake gani, duk kuma inda aka samu mataimakin shugaban ƙasa, an tabbatar shi mataimakin shugaban ƙasa mutum ne mai jira ko za ta ko me zai kasa ko da wani abu ya kasance. Kuma duk mataimakin shugaban kasa, yanda ka san mata da miji haka yake, duk matan mutum tana tunanin gadon shi, ba ta tunanin ita za ta mutu ta bashi. Duk mace da ta aure ka zaka tana tunanin in gidanka kaza, ina in nike da gida kaza, a ana kaza. To haka mataimakin shugaban kasa kullum, haka mataimakin gwamna, haka mataimakin chairman, kullum tunanin shi in an wannan mulkin kamar da shi za a yi da. Mun ga irin takin saƙon da aka samu da ainihin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da kuma ainihin tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, irin da suka samun takin saƙa. Mulkin ake yi, amma kai da ka gani ka tabbatar jiran juna ake yi. Shi wannan bai a ce wannan mataimakin nashi ma a lokacin ya mutu ba, zargin da ake yi domin mai dan ya sanya wanda zai mai biyayya saboda ƙarancin rashin biyayya. Shi ko wannan bai a ce shugaban kasan ma babu shi ba, saboda mi shi ya zama shugaban kasa. To irin wa'annan duk an gaggasa na ana ta gani a ko ina a kasa. Sai dai mai ta addu'a Allah ta'ala kawo mu sauƙi ƙasar mu Najeriya, amma gyara a ɗauko shi daga sama. Kuma na kira ga ainihin in mun ce gwamnati, to ainihin chief security na ƙasa shine shugaban ƙasa, ya ƙoƙarin saita alƙalai, ya yi masa tsawa, ya ƙoƙarin saita duk waɗansu jami'an tsaro, ya masa tsawa cewa a kamanta gaskiya. Yin magana shi za ta sanya ni appointing aka bani misali na ainihin ni ne shugaban 'yan sanda, idan ban kamanta gaskiya ba, ina tunani a dare ɗaya, a minti ɗaya zai iya bayani cewa ya cire ni ya sawa ni. Kaga ya zama tun da ya tsawatar da ni in kamanta gaskiya, zan kamanta. Shugaban sojoji yana ciruwa a sakan 'yan sakanni, in an ce ya ainihi kwatanta, dole ya kwatanta. To saboda haka dukkan wannan abin ya kamata ainihi shugaban kasa ya sa ido kan wannan abin, kuma ya jajirce ya riƙa magana, kai ya zamto ya yi shiru duk abin da ake yi. Yin shirun shi alamar yadda da duk abin da ke faruwa ne a ƙasa.
To Hassan, ina ganin a gurguje za mu so mu ji misali idan ana son a warware wannan dambarwa ta jihar Ondo, wanda yake yanzu hankali ko kuma in ce ido ya koma jihar Ondo a ga me zai faru da sati ɗaya ko biyu. Kana ganin wani tsari ya kamata a ce a bi?
To abin da yake gaban jihar Ondo, ka san tana ɗaya daga cikin jihohin da za a yi zaɓe na gwamna, saboda shi ma yana cikin jihohin da ba a jere ake yin zaɓe da sauran.
Zaɓen su ba.
So yanzu maganan da zai watakila dole shi mataimakin gwamna da yanzu ya zama gwamna Lucky Aiyedatiwa, ai yana son ya ɗare gwamnan ne.
Jihohi ba.
Kaga yanzu zai cika zangon ne wanda sauran kaɗan. Yanzu kuma zai so a ce i samu sabuwar tenure ta shekara 8 ma. To kaga idan ya sa natsuwa, a yanzu yana son su 'yan jam'iyyar APC su tsaye da shi ne a matsayin ɗan takara.
ɗan takara ma.
To wannan zai sa in yana da natsuwa ya nemi jama'a, ya ajiye kwaɗayinsa ko ya ajiye maitarsa da ya riga ya fito da ita a fili, wanda wannan za ta iya jawo masa cikas, ya zama su masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ɗin su nemo wani su tsaye da shi. To amma yanzu za a zo ana ta haɗama a ga waye zai ɗauka a matsayin mataimakin gwamna. Kuma ba mamaki inda siyasar ta taɓarɓare, ka ga yanzu shugaban jam'iyyar APC na jihar Ondo, ka ga shi ne zai fito ana neman A ce shi ne zai zama mataimakin gwamna don don a cimma wata manufa ta siyasa.
mataimaki. a cimma wata manufa ta siyasa.
So yanzu dai za mu ce mace mai ciki ce a jihar Ondo, ba mu san me za ta haifa ba. Shine halin da ake ciki.
To Allah
Amma dai fatan da muke da shi shine mai ƙarfi, Allah ya sa a yi abun komai lami lafiya.
To Allah ya tabbatar da hakan kuwa. To jama'a masu kallon mu, duka duka ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. A madadin shi Sani Ibn Salih wanda ya yi jawabi na ƙarshe, wanda ya kammala shirin da bayar da shawarwari akan yadda ya kamata a warware wannan dambarwa ta jihar Ondo. Sai kuma kusa da ni Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda na gaya muku cewa shine shugaban ƙungiyar da ke fafutukar wayar da kan al'umman matasan Najeriya, wato JDIY a turance, wanda shi ma ya kasance da mu ba ta gudunmuwar. JDI, muna godiya. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su ma suka ba tasu gudunmuwar, ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya yau. Da haka an nake cewa mu jima da yawa.